Khaliqina mai ban iko zana zana da ban dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura. A tashar mace dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mu karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo da muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mai karuwa. Kowanne irin batu gare.
To masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a wani sabon shirin. Shirin da yake tattaunawa akan abin da ya shafi matsalolin al'umma na yau da kullun danganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba, shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Ni dai sunana Asma'u Kano da abokanan tiritiri.
Aminu Ahmad Abbas.
Hamisu Musa Sidi.
To, kamar yadda aka sani da kuma shi kansa kwamar ne ko waye oho.
Ya kifa hula.
Komanda kenan.
Kwamara ta kwamarawa.
Alhajin Allah ne.
Alhajin Allah ba ko sisi sai naira 20.
A'a, eh gaskiya 30 kika bande yan goma goma guda biyu ai Yi mana yanzu ma zan dora sa Instagram duniya ta gansu.
Adala ka samu.
Masu sauraro barkanmu da asbahi da fatan mun same ku cikin lafiya. Aliyu Wali kai tsaye.
To, kamar yadda aka sani gida yayi gida, to muna roƙo Allah subhanahu wataala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu ka tsare mutuncin mu da imanin mu addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Allah ka kare mu ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayin nan da ake ciki na tsanani ne, fituntunu ne, hatsaniya ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja a cikin darajarsa mu ci gaba da samun daraja. Masu sauraron wannan shiri a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma kamar yadda aka sani muna tattaunawa ne har yanzu akan wannan yanayi da ake ciki na rayuwa da kuma al'umma suna ta fama suna ta kokawa. Idan na fahimta akwai mutane da yawa jiya da suka kira ni akan batun da muka yi Aminu, suke magana cewa ya kamata al'umma, duk da dai mu ba masana bane, muna ta ƙoƙarin yadda zamu shigo da masanan tattalin arziki da waɗanda kuma za su iya mana bayani al'ummar mu su fahimci Me ya kamata su yi? Idan kamar a ce ne a ce in tsanani ya tsanani, to akwai sauƙi nan gaba. To ta ina ne sauƙin zai zo? Kuma a matsayinka na ɗan adam wanda kake rayuwa a Najeriya a irin wannan yanayi, ya kamata ka yi? Wane plan ya kamata a ce ka shirya kanka? Me makomarka? Wanda dalilin da ya sa muka ɗauko batun nan shine mutane da yawa suna ta kokawa. Sannan Amina, a ɓangaren abin da ya shafi auratayya, gaskiya an ɗan samu matsaloli nan da can.
Bila adadin mako.
To, wanda kuma hakan ya sa muka ga cewa ya kamata a ce mu yi wannan batu domin mu ga ta inda za mu ba wa al'umma gudunmawa mu ma a ɓangaren abin da ya shafi aikinmu. Tunda duk abin da ake ji ta bakin mu ake ji, an ce an yi kaza a gidan rediyo za a ji, an ce kaza, to su 'yan gidan rediyon me suka yi? Me hasashen su, me shawarwarin su za su ba al'umma? Tunda na fahimci akwai mutanen da ba su ma sanya gaskiya tsarin abubuwan nan yake ba, musamman mutanen da suke bibiyan mu ta karkara. To shi isa na ga ya kamata mu ɗauko batutuwan nan al'ami kafin mu gabatar da babban bakon mu wanda ya gudu ya kwashe kayansa. Na je na ƙara dawo da shi na biko. A cikin bikon ma sai da na rinka Allah annabi Allah.
Dama kike lallaba shi ai. Wani dama mun daɗe da yaƙi da shi ai.
To, gaskiya ne. Kafin mu bashi fagen, saboda yau fagen magana ta gaskiya fagen nashi ne.
Gaskiya ne.
Ban sani ba Al'amin, me zaka ce tunda ka ji jiya abin da muka yi a cikin shirin nan?
Ta bakin mutane can kula ta kula. Wai, wallahi ana cikin wannan rayuwa.
Haka.
Sai dai fatan Allah yi mana sauƙi.
Amin.
Amma dai a zamantakewa na al'ummar da muke ciki da muka tsinci kanmu anan, ya kamata kamar yadda Nasara yake maganar akwai plan A, akwai plan B. To ya kamata a ce kullum muna da waɗannan plans ɗin. Yawanci muna shiga wannan tsanani ne saboda plan ɗinmu guda ɗaya ne. Da haka idan ya tike sai mutum ya rasa inda zai sa kansa.
Haka.
Amma idan aka ce idan lela ta kiya, to sai a koma basha.
Haka.
Saboda haka ne yanayin. Dole sai mun saka haƙuri a cikin lamuranmu. Babu wani tsanani da zai zo wa ɗan adam ya yi haƙuri a kansa face wannan al'amarin ya wuce. Sai ka ji ana cewa da fa kaza. To haƙuri wajen taimakon juna yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutane su ringa yi a daidai wannan lokacin. Saboda yanzu idan kika duba Maman Safina, Wannan shine Yanzu idan kika ga mutum da naira 5,000 a hannunsa cash, wataƙila sai zame miki kamar talabijin.
Taimakannin taimake ka kenan. Na gane, a haɗa hannu.
Ki ta jinsa da kallo da ido.
Gashi mun gani.
Eh, ɗazun nan ba a daɗe ba ko kan da tuna kai na asiri 3,000 na gani a gurin Aisha Ibrahim Abdul. Na ce mata ke ba nan taɓa cash yau. Haka na ce mata saboda ni saboda sun yi wahalar gani a kusa da mu. Eh, wurin masu ba da kuɗin nan wanda zaka ba su katin ka su sa ɗan inji su ɗauko kuɗi su baka. Idan ka je in kana neman 10,000, wallahi na je da kaina. Bagiyar duniya sai da daga ƙarshe dai 2,000 na samu. Ita ma 2,000 wai nan ana ganin an mutunta ni ne. Ni kuma 10,000 ce abin da nake da buƙata a
To wallahi Aminu, mu ma mun ya ka san me muka yi?
Na'am.
Da muka je za mu nemi sai suka ce 3,000 za su bada. Ƙarshe da yake muna da yawa wajen mu takwas, sai idan wannan ya je karɓo, sai wannan ya je karɓo, sai wannan, haka muka haɗa abin da muke so. Eh, kowa sai ya je ya karɓa. Sai ya magiya. Kana kallon kuɗinka da nambobi amma magiya kake.
Wallahu galibin al'amari. To wannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da mu 'yan Najeriya tunda mu abin ya shafa.
Haka.
Kuma muna da yaƙini wannan abun komai daren daɗewa zai wuce.
Zai wuce gaskiya.
In ma bai wuce ba za a samu maslaha da cewa ɗan adam ya zame masa jiki ya saba da shi an samu Yawwa.
sassauci.
Saboda idan kika duba yanzu misali akwai gurare wanda ba za su karɓi wannan transfer ɗin ta banki ba. Yanzu a ce Maman Safina yanzu na tare mai gyaɗa a titi na sai ta naira 50. Ba ni da cash kuma ina son gyaɗan nan. A ce sai na ta bani account number in tura mata naira 50, ta yi ma ita ba mata da wayar wadda zan tare. Kuma zaki gani yawancin su ma yara ne.
Haka ne.
To ina zaka ce zaka samu wani kenan in haƙura da gyaɗa?
Idan wannan cinikin su zama a kantana.
To in suka zama a cikin kantuna a Maman Safina, to kin ga an ware waɗansu mutane kenan daban.
su kuma ya za
Mu irin mu na mutanen karkara kenan duk a daina wannan ƙananun sana'o'in wanda ke ma akan kinan gurin kina ta jijiyar wuya kina jan hankalin al'umma da cewa a riƙe ƙaramar sana'a wata rana za ta zama babba. Idan suka koma kantina to wannan abin da kike taɓata lokacin ki kina faɗa bai yi amfani ba kenan a cikin al'umma. Kuma so muke a ce abin nan yayi amfani. To dole su mutane su ɗauka da cewa za mu taimakekeniya a junanmu. Yanzu ni a ce misali ina da naira 1000 kuma wataƙila buƙatar ta a naira 1000 nan 700 ne. Kin ga ina da ranar naira 300. To kuma ga Aliyu Wali ya zo shi kuma yana da buƙata ta naira 200. Me ya kamata na yi? A saurara tukunna mana.
Kaɓaki mana.
Misalin ban canza. To misali to tunda ina da wannan ranar me ya kamata na yi?
Ya kamata in ce in bashi wannan 200 ko da tura mu Sai na ajiye wai na ringa jin masa a jikin aljihu.
ya amfana.
To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jefa mutane a cikin wannan wahalar, gaskiyar magana. Akwai rashin taimakon juna, akwai kuma rashin haƙuri, sannan da rashin yin plan na gaba bayan mun tsinci kanmu a cikin wani plan.
To Allah ya samu dace. To Allah ya sa mu dace. A gurguje dan masani.
Na'am.
Ko in ce Hamisu Musa Sidi, ka tafi tunani, na ga kwana biyu kana ta neman canji, abin ya gagara. Yau ka samu wasu 'yan liƙi, 'yan canji, kamar sani ko ka tafi wani wannan tunanin, saboda ni na miƙa kwamare kurkus kenan.
Eh, a Ai na sani ai.
Ban sani ba, to me zaka ce kai?
Ni abin da zan dan ƙara a kai shine, wato akwai abubuwa da suke kasancewa sanadiyar wannan al'amari wanda ya kamata a ce kamar yadda Malam Aminu yake magana cewa wato mu kanmu sai fa wato mun sauƙaƙa wa junanmu wasu abubuwa. Duk lokacin da aka irin waɗannan abubuwa suka taso, to fa ba wai haka kawai za mu bar abin haka wai mu dinga cewa ai abin wai mu yana damun mu kaza kaza. To a cikin mu taimakekeni wannan dai dole sai mun yi ta. Domin abin da yasa ni na ƙara ƙarfafawa akan maganar taimakekenuwa, ni ma shaida ne. Akwai gurin da na je na tarar za a sai mai fetur, amma aka ce na 200, shi na 200 yake so yi, shi kuma saka masa zaya a cikin account. To amma shi sai ce wai shi sai dai a sa sai dai a sai na 400.
Na 300.
Na 200 ake so, amma wai sai dai a sai na 400 saboda ai saka masa zaya a cikin Ni ne na zo nake ragba rigimar, na ce ya za a yi haka?
200 ta masa kaɗan.
Na ce dan Allah yanzu, dan Allah dan Annabi, yanzu kai ana cikin wannan yanayin, maimakon a taimaka wa juna, ka bari a sama na 200 mana. 200 dai ba ta shiga cikin account ɗinka ba, in dai ta shiga, yanzu ka ce sai na 400.
Kuma shi baka san yayi ta ba.
To yanzu kai ma wata gudunmuwa za ka bayar wajen ƙara ta'azzara wannan al'amari.
Gaskiya.
Kamar fa kenan kana nufin kenan wai kai ka ma daina sai da abin 200 saboda harka ci ta transfer, kai ma ka samu wata dama da za ka yi abin. A nan ne ta din bashi wa'azi da waye ya yadda ya fahimci kuma ko wani waye, sannan fa ya yadda cewa wancan din a zuba masa. To waɗannan abubuwa idan muka duba za mu ga cewa mu da kanmu mu muke ƙara wa kanmu wasu matsalolin. Hatta yugayyiru ma bi anfusihim ɗin nan da ake magana. Saboda haka ni a fahimta ta ya kamata mu dinga yi wa junanmu adalci, sannan kuma a daina sai da kuɗi.
Wannan
Kada mutum ya ce zai ƙara ko a ce adadi kaza.
Malam dai suna na ranar Alhamis za su baje.
To wannan dai shine a Amma ana cikin kuta yau mai muhubul.
hajarsa a ciki. Ban sani ba kai ma kana da abin cewa ko
San tun da fagen shi na comrade ne.
Haka ne.
Ni a tambayoyi ne da ni ritutu wanda zan dinga jefa comrade ya dinga tafas su.
Haka ne. Haka.
To amma kafin mu je ga wannan din, akwai wanda su ita a hukumance aka yi. To amma ga mu na al'umma, kamar akwai rigima irin tamu ta mutane akan batun zuwa banki.
Haka.
Na yi imani da ke da comrade da Aminu da ɗan masani, duk cikin gurin nan ba wanda ya taɓa zuwa banki ya cire kuɗi a daidai wannan gabar da ake wannan al'amari.
To me zai kai ka?
Gaskiya ban taɓa ba.
Amma sai ki ga mutane an yi tururuwa, an tafi, an je an ɗame, an cike banki, har rigima ake ana wani abu a nan gurin. Dole ne?
Kuma an fito da kuɗin ba za a amfani da su.
Zan zo wannan gabar, saboda haka dole ne. Wani ma in ya je ya ciri wannan kuɗin ma gaba ɗaya, wallahi azim ƙarshen ta ma ba amfani zai da su ba.
Gaskiya.
Mai hujjata sai mu tafi na biyu. Wasu guraren da kake cirowa a banki suna ina ne, ina suke zuwa ne? Ai ana bayarwa, bankin yana bayarwa. Ya ake kullun zaka fita ka je a ce babu? Ai an baki, mu je an baki 10,000, an ba kuma da 10,000, an ba Amin 10,000, an ba dan masan 10,000, 40,000. Ba sun fito hannu mutane ba? Ba a fitarwa wanda suka karɓa in ba sa siyayyan ne suna kin zagayawa kuɗin? Duk inda ka motsa sai a ce babu.
Ka kenan ba su da buƙatar Kawai adana su za a yi.
Ina kuɗin? Kin gani? Ai ya kamata su circulating su zagaya. Abu na uku, dan me tun da lokacin canjin ya zo, ai canjin ne dole ka koma cashless policy, an zo da shi an turo ma shi sai ka karɓa. Dan me ba za a karɓi wannan tsarin ba? Ya fa tabbata gwamnati ta ce sai an yi. Waye kai? Gwamnati ikon Allah ce. Amma sai ki je wajen mutum wai ki ce masa wai gashi gidan mai muka je za mu shiga, muka tsaya a gidan mai, gashi nan lita 320 da wani abu ta masa ko ta yi kankanta. Muka zo ya za ya zuba mana man nan, bara mi transfer ko mai amfani da POS. Na rantsi miki da Allah ga POS ɗin hannunsa, shi ba zai karɓi sa POS ba sai dai a bashi cash. Ina kuɗin? Me amfanin POS ɗin da yake hannunka? Me amfanin transfer da take za a iya ma ita? Amma mutum ya tire ya ce ba zan ba.
Kuma gaskiya Idan gidan mai bai karɓi transfer ba, Aliyu Wali, a ina za a karɓa?
To ya za ka yi? Ya za ka yi Hajjaji, ya za ka yi? Canjin ya zo sai an yi shi, dole ne ka karɓa. In ba haka ba to me zai faru?
To kaga mutane mu muke ya mu tsakan mu ina rigingimin gabaki ɗaya.
To Allah ya sa mu dace. Dinda na ga tsora minti 5 mu tafi sashen mu na talla, amma kafin nan ina mai farin cikin gabatar muku da Comrade Architect kuma Bello Basi, wanda ya shigo domin ba mu gudunmawa akan abu tsarin nan. Comrade, kana ta kallon mu muna ta badan badan mu.
Barka da safiya masu sauraron mu, barkan mu da safiya, ya ƙoƙari, ya ayyuka, ya kuma
wannan rayuwa. Daidai sau ma da yazo.
Wato ni da na san cewa akwai ɗan adawa a cikin ma, ni da tuntun na juya. Da tuntun na juya. Ai da mun masu sauraro na riga na gaya musu a baya. Shi ya tsuguna ya haifi kwan da ya haifar da wannan fitinar kuma ya kyankyashe kayansa. Kuma ji a to ai jiyan ma shi yasa aka kira ni. Jiyan ma ina jin murya
sai shi yasa aka kira ta wallahi. A'a, ba ka ba ne ai buga ma waya ce baka da lambar ta ko?
ka saba da
Aka ko ba ka ba ga duniya ta ji. Ai gwara a sani ni na ba da lambar taka ba.
To ba sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci kuma ya wannan rayuwa. Allah ya ba mu wucewa lafiya. Wato Hajiya Asma'u, abubuwa ne da yawa suka bi suka cakuɗe a wannan lokacin. Wani lokacin ma mutane sai su rasa wace gaba za su kama. Shi wali da yake bayanin cewa mutane wasu da suke zuwa ATM neman kuɗi da sauransu, mai bi shi wannan kuɗaɗen da aka bashi a kwanaki har yanzu bai gama cinye su bane. Akwai dalilai da yawa da mutane yake sa su je POS. Na farko, idan ka kalli multidimensional assessment da aka bada, wanda NBS da sauran manya-manyan hukumomi da suka bada a kwanakin baya, 'yan watanni 2 zuwa 3 baya, sun nuna cewa akwai wajen mutum miliyan 133 wanda suke below line of poverty. In ana maganar mutum yana rayuwa below line of poverty, to ya shiga wani irin yanayi na fatara, yana rayuwa ne tsakanin rayuwa da mutuwa, baya tunanin kansa, baya tunanin ɗansa, baya tunanin ƙasarsa, baya tunanin kowa, kawai magana yake taya za a yi ya rayu. Yana rayuwa a rana bai fi a naira 200 ba ko naira 100 in ma ya samu. In ya samu ya cika cikinsa da safe, to ba maganar dare yake ba ko rana, ba maganar ulcer, ba maganar wani tunanin yanayi karatun ɗansa da wani abu. Mutumin da yake wannan yanayin, ka daina wai maganar cewa wai sai yayi kaza, sai yayi kaza, sai yayi kaza. Abin da ya kamata ka yi shine ya za a yi ka saisaita tunaninsa. Duk mutumin da yake wannan yanayin, tunaninsa ba a saisaita yake ba. Kuma maganar da ake, mu miliyan 200 da wani abu ne a cikin ƙasar nan. A daidai lokacin da aka baka wannan ƙididdigar cewa fiye da average, fiye da rabi na al'ummar ƙasar ka ga halin da suke ciki, to muhimmin aikin da yake gaban ka shine ya za a yi ka tsamo ko da rabi ne daga cikin irin wannan yanayin. Amma a daidai wannan lokacin in ka zo da wani tsari irin wannan, wani tsari irin wannan wanda yake da alaka da ilimi da wayewa, to ba zai taɓa aikatuwa a cikin ƙasa ba. Musamman mu mahukuntanmu, idan suka tashi zuwa su ɗauko abin da ake ce masa da policy, wato tsari, suna zuwa su ɗauko wannan policy ɗin ne tsurarsa ba tare da waɗansu abubuwa da yake kewaye da wannan policy ɗin ba. Shi policy abu ne mai kyau. Ba wani policy da wata ƙasa za ta yi a duniya kaga ta ci gaba sannan kai tunanin cewa in ka kawo shi ƙasarka za ka ci gaba, har sai ka yi foreign case study akan wannan ƙasar da mi da mi da mi da mi ta yi da aka yi aka yi aka yi. Yanzu bari in baki wani misali. Kamar yau rana ɗaya ne kawai sai in zo saboda ina da kuɗi in ce to ai na ga Sajiya Asma'u suna program da Suwali a gidan rediyon Freedom da Dala da sauransu, saboda haka ga kuɗi sun zo mun, ba tare da na yi proper investigation, wato bibiyar diddigi na gaske, ganin ya kuka yi wannan tsarin, ya kuka yi, ya kuka sai zo bari in buɗe gidan rediyo in saka kuɗi na. Finally zan daki bango in zo in yi asara, tun da ba wani case study da na yi na gane negative and positive impact na wannan abin da ka kawai na ɗauko shi. To shi policy shine matakin farko wajen implementation. Wannan abubuwa da suke kewaye da shi su ake fara implementing kawo kafin a kawo shi a ce za a tabbatar da shi. Kowane irin tsari da ka sani a duniya tana ci gaba da shi, ko kuma ƙasa kaza tana ci gaba da shi, babu shakka in ka kawo shi ƙasar ka yana da amfani. Kuma ba wanda zai ce wannan tsarin bai da amfani, ba in kari ake ba, yana da amfani matuƙa da gaske.
Na'am. To, a kwamara, kafin mu ɗora bari mu je sashin mu na talla, na ga ɗan masani yana ɗagan hannu.
Kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai da tashar don ku yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne?
Madalla, barkanmu da dawowa a cikin shirin wannan rayuwa, inda muke tare da Kwamar Architect Bello Basi, wanda kuma tuni ya fara magantuwa akan matsaloli ko in ce wannan yanayi da ake ciki na abin da ya shafi canjin kuɗi da yadda al'umma suka tsinci kansu da kuma yadda ya kamata a ba su shawarwari don ganin an samu waraka. Kwamar, bismillah.
Wato Hajiya Asma'u, kamar yadda na faɗa a baya, shi policy a kowace irin ƙasa a duniya kusan shi ne a matakin ƙarshe wajen implementation. Akwai abubuwa da dama da suke bayansa. Misali, duk lokacin da ka ga wani tsari wata ƙasar ta yi kuma ta samarwa da al'ummar ta ci gaba a ƙarƙashin wannan tsarin, to in ka tsaya ka yi tartibin duba a wannan tsarin, zaka ga cewa gaban shi, bayansa, hagunsa da damansa, zaka ga akwai waɗansu irin turaku da aka masa domin ya zaunar da shi Da kansa.
Da kansa.
To duk lokacin da ka ce zaka ɗauko shi tsurarsa ka kawo shi ƙasarka ba tare da ka yi la'akari da waɗannan turakun ba, to maimakon ka samu nasarar da ita wannan ƙasar ta samu, to finally zaka ga cewa akwai yiwuwar ka da bango.
Wato kamar gini dai a ce zaka gini haka ne baka dan sa.
Na farko, duk ƙasashen da suke wannan tsarin na shi cashless policy, ko kuma in ce cashless policy fa ba matsala bane a kowace irin ƙasa a duniya. Abu ne mai kyau, abu ne mai amfani, kuma abu ne wanda yake da alaka da harkar networking, wato harkar da ta shafi service da sauransu. To na farko, idan kika kalli su kansu service provider ɗinmu, ana kukan cewa ba sa abin da ya kamata. Na farko, ga zargin cin hanci da rashawa tsakanin service providers ɗin da regulatory bodies ɗin. In aka yi magana service provider, kamar kamfanonuwan da suke samar da network na transfer, su kuma regulatory bodies su ne masu sa musu ido. To kusan masu sa musu idon ba aikin su suke yadda ya kamata ba, shi yasa zaka ga kayi transfer ta ki shiga, ayi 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 ayi, ba inda ta je. To wannan abin ya zama tsaiko a ƙasar nan, duba da ita gwamnati bata kalli wannan tsarin kafin a ce ta fara implementing wannan tsarin a ƙasar nan ba. Magana ta biyu shine, kai da aka yi multidimensional assessment, wanda manya-manyan hukumomi ne na cikin ƙasa da na waje suka gano ga halin da ƙasar ka take ciki, kan cewa a cikin mutum miliyan 200, wajen miliyan 133 suna rayuwa ne tsakanin mutuwa da rayuwa, below line of poverty, ba talauci suke fama da shi ba, fatara. Sannan kuma kwanan nan hukumar da take ko kuma ƙungiyar take lura da harkar da ta shafi taɓin ƙwaƙwalwa da sauransu suka ba da ƙididdiga wajen mutum miliyan 60 a Najeriya cikin mutum miliyan 200 suna fama da taɓin ƙwaƙwalwa. Kuma babu shakka wannan talaucin shine ya haifar da wannan taɓin kwakwalwar da sauransu. To a daidai lokacin da baka da stability na power ita kanta, wayoyin da mutane ake tunanin su rinka wannan transfer din da shi, wani lokacin za ga mutum wayan ma bata hannunsa saboda baka da wutar lantarki a ƙasar ka, baka da sahihiyar hanya da zaka yaƙi cin hanci da rashawa. Yau in ka kalla a Najeriya, cin hanci da rashawa a wajen wanda ba ɗan gata bane yake da laifi. In kai ɗan gata ne, ba ma za a bincike ka ba, ballantana a gano cewa ka aikata. Duk irin zargin da za a maka, ko nawa ake zargin ka kwashe, in dai kana da uwa a gindin murhu, ka ci banza, babu abin da za a yi. To ba wani irin policy, ina gaya miki, kuma masu sauraron mu suna ji, kuma na faɗa kowane ko ma waye ma ya ji ni, kowane masani da yake kare irin wannan abin, babu wani policy a duniya, Hajiya Asma'u, kansa da zaka je ka ɗauko shi a wata ƙasa ka kawo ƙasarka bayan a ƙasarka baka da tartibiyar hanya da zaka yaƙi rashawa.
Baka shirya ba.
Rashawa ita ce jigon da take ruguza kowane irin policy. Saboda haka abin da muke kira da shugabanninmu shine su dawo su kalli ƙasar. Maganar yaƙi da cin hanci da rashawa a fatan baki, a tattara shi, a ajiye shi a gefe, a yi shi a aikace, ya zamana cewa kai karan kanka a ƙasar da al'ummar ƙasar sun fahimci cewa eh lalle ana yaƙar rashawar a zahiri. Duk mutumin da ya wuce layin da ya kamata, za a ɗau matakin da ya kamata a kansa. To wannan shine mataki na farko da ya kamata a ce, ko kuma ita ce ɗan ba da take nuna cewa ka kama gabar yin abin da ya kamata a ƙasar ka. Sannan ka dawo kan matakin cewa wannan mutum miliyan 330 da wani abu da suke wannan yanayin, ya za a yi ka samu musu mafita? Mutum miliyan 60 da suke fama da taɓin ƙwaƙwalwa, ya za a yi ka samu musu mafita? To duk lokacin da ka zo da wani policy ba kai wani abu ba, wannan miliyan 60 ɗin ta masu taɓin ƙwaƙwalwa da mutum miliyan 330 da wani abu, kusan za ka ƙara su ne a cikin ƙasarka, wanda daga baya abin zai zo ya haifar maka da abu biyu: ya yi sabotajin tattalin arzikinka, sannan.
Ya taɓa harkar tsaronka. Shi yasa kullum zaka ga ana revolving around nonsense. Yanzu bari in baka wani misali. A kwanakin baya an zo da magana cewa duk wani ɗan ƙasa ya je ya NIN number, sannan a je a haɗa ta da katin waya domin a rinka tracking marasa gaskiya a cikin ƙasa. Aka yi ta layi, mutane suka rinka shan wahala, aka yi ta gumin goshi akan wannan abu. Yau maganar da nake gaya miki, ko gobe ko jibi ko kuma jiya ko kuma shekaran jiya, duk kun sani tun da kuna bibiyar al'amuran yau da kullum, ana cinikin mutane da waya a ce sai sun kai kuɗi. Me amfanin wancan abin da aka yi? Kaga bai amfani ba kenan, saboda policy din an ɗauko shi tsurarsa ba tare da an san wani irin tasiri zai a ƙasa ba. Kaga a lokacin da aka ɓata lokaci ya haifarwa da waɗansu mutane matsatsalu, domin sun bi aikinsu sun tafi yin wani abu. Kar ka manta policy din rufe boda, Malam Aliyu. An zo an ce a rufe boda, China ta rufe boda, an yi kaza, ake ta magana, ake ta magana. Da kansu suka fito suka faɗa cewa ga halin da rufe boda ya jefa ƙasar. Me yasa? Saboda an je an kwaikwayo policy din ba tare da tartibin tsari wajen gudanar da policy din ba. In kana magana China, China menene laifin cin hanci da rashawa a China? Capital punishment ne ko dan wane ne, amma ba haka yake a Najeriya ba. To abin da muke magana da shugabanni shine su gane cewa duk wani tsari da zaka zo da shi a cikin ƙasa, in dai dan al'umma kake yin shi, sai kuma wajen gudanar da tsarin sai kaga al'umma suna shan wahala. Bayan wahalar da suke sha, sai kuma al'umman nan suka nuna cewa ba su da buƙatar wannan tsarin. Misali, majalisa ta nuna ba ta da buƙata wannan, ana zargin cewa buƙatar su ce ta ƙashin kai, ba wai kishin ƙasa bane. An ji ɓangaren gwamnoni sun nuna ba sa buƙata, talakan ƙasa ba sai an gaya maka ba. Saboda haka me ya kamata kai in dai dan al'umma kake yi? Sai ka dawo ka ƙara duba wannan tsarin, ka ga wace irin mafita ya kamata a kawo wa mutane. Babu shakka abu ne mai kyau, mun faɗa mun ƙara faɗa, abu ne mai kyau, ba za ka taɓa cire wannan kalmar ba. Na farko, zai inganta tattalin arzikinka. Maƙudan kuɗaɗe da ake cirewa wajen buga takardun naira nan za a rage su. Kaga tattalin arzikin ƙasar ka zai bunƙasa. Yawo da kake yi da maƙudan kuɗaɗe wajen hatsarin fuskantar barazanar wani ya zo ya tare kai kwaci kuɗin, ko a zo gidanka a karɓi kuɗin, wannan ya ƙare tunda kuɗinka suna cikin waya. Sannan cin hanci da rashawa da ake ba wa mutane, zaka ji duk wanda zaka bashi cin hanci da rashawa, ko jami'in tsaro ko kuma wani mutum, zaka ji ya ce bana son transfer, saboda ya san yadda za a in an tashi tracing evidence din sai ya samu ya kare, dan kar a samu hujjar da za a nuna cewa an fashi. Kaga abubuwa ne wannan masu kyau da sauransu, ka gane ko? To amma ne ƙasar da cin hanci da rashawan ma gashi wane yana ihu yana kururuwa, wane ya ɗebi miliyan 1000 sau 89,000 shi shi kaɗai, an yi shiru, an yi haka saboda ana tunanin cewa yana da uwa a gindin murhu, dan gata ne, ba abin da za a yi. To kaga wannan maganar ka zo ka ce ka fito da policy dan ka yaƙi cin hanci da rashawa, bayan kai da kake faɗa ka san ba gaskiya bane, masu sauraron ka sun san ba gaskiya bane. In ka ce ka yi policy ɗin nan domin ka samar da tsaro, babu shakka idan kai wannan policy din, uwar kuɗi da ake ɗauka a je a kai wa 'yan ta'adda su karan kansu, abin zaka ga ya ragu. Amma a ƙasan nan ɗan ta'adda yake bada account number a sa mai kuɗi da sunan bankin, da sunan mai account number ɗin, da sunan komai. Mun sani dan dai ba daɗi, amma za mu iya faɗa sunan bankin da sunan mutanen. An yi aka gane, an yi, an buga a jaridu kuma, ka gane ko? To ƙasar da wannan abin yake faruwa, nan ne zaka zo ka ce zaka ɗauko wani policy wai domin kai tracking waɗanda suke waɗannan abubuwan da sauransu. Za su bada account ne a sa musu kuɗin su. Wannan sababbin kuɗin da kake magana ka yi harkar saboda cin hanci da rashawa ba komai bane a wajen ka, sun mallake shi. Kwanakin baya wasu daga cikin su ma tara hanya suke suna raba mutane akan titi don su nuna ma cewa suna da source na samun wannan. Ba za ka iya bin yadda za ka magance ba. Kuma mutum ɗaya a cikin ƙasar nan, misalai da gwamnati ta bada cewa dalilin da yasa ta wannan abun shine ta tackling corruption, ta tackling wannan economic sabotage, sannan kuma ta gyara harkar da ta shafi ta'addanci a cikin ƙasa da sauransu. To mutum ɗaya, mutum ɗaya ana mai a wannan politics zargi ne, ita ne ba ta faɗa ba. To mutum ɗaya zargi ne. 'Yan siyasa ana cewa an yi ne dab da zaɓe saboda kar a yi harkar bada kuɗi a harkar siyasa. To harkar bada kuɗi, Allah na tuba, kai da cin hanci da rashawa ba abu laifi bane a wajen ka, ƙyale talaka a bashi ya ci abinci. Tunda da abin ba ya kashi kake ba. Ka gane ko? Ba ya kashi kake ba. Manya su ci, talaka dan abin da za a bashi ka ce kar ya ci. Ka gane ko? Wato ka gane wani abu, duk sanda za ka yi abu ka yi shi da gaske. In ba za ka yi abu da gaske ba, kana kururuwa ka soka kanka wuka. In dai za a zargi mutum ɗaya ya ɗebi naira miliyan 1000 sau 1000, Kuma a kyale shi, ba za a bincike shi ba, a zarge shi da ɗaukar nauyin ta'addanci, yana sa wa 'yan ta'adda kuɗi a cikin akawun ɗinsu, ya taimaka musu, ya ba su ma tallafi da sauransu. Hukumar tsaro ta farin kaya ta zarge shi, wannan mutumin a kau da kai, a ƙi bincikensa, ya shiga fadar shugaban ƙasa, shugaban ƙasa yana "My governor, my governor", yana ƙaunarsa. To maganar talaka za a bashi 2,000, 3,000 da sauransu, ina ganin kan kawai ko kan shi ka kyale shi.
To Allah ya sa dace. Akwai ra'ayi kan masu sauraro kafin mu dora. Ina ga bari mu ji abin da masu sauraro suke cewa, saboda shi ma ya samu ya ƙara ɗora, ƙara fahimtar da al'umma. Amin.
Gaskiya ne, to ai yana da kyau.
Gaskiya ne.
Maryam, Maryam ita ma na ga za ta shirya.
ita kanta Maryam ba
Duka dai game da maudu'in da ake tattaunawa a cikin shirin Wannan Rayuwar, hakan ta sa muka jiyo ra'ayoyin wasu mutane dangane da maudu'in, ga kuma abin da suke cewa.
Gaskiya wannan yanayi da aka shigo na ƙasar nan tamu Najeriya, yanayi ne wanda yake duk masu gida sun shiga wani hali marar daɗi. Duba da yanayin kana yin sana'a, amma da yaya ake control ɗin gida da wahala. Kana da kuɗi, kana buƙatar kai amfani da kuɗinka, amma ba zai yiwu ba. Ya kamata a ce mahukunta sun duba lamarin nan. Gaskiya uwar gida kullum rashin ta nake, ina ba ta hakuri, domin wani lokacin zaka zauna jikinka kuɗin da kake da shi ma bai isa yi ce fa ne ba, amma dai a hakan zaka bayar ka ce a yi hakuri, a jira zuwa gobe, in Allah ya warware a bada isasshe.
Gaskiya wannan matsala ta damu kowa, saboda a hakikanin gaskiya kana ji kana gani gida zai wani ba a ci abinci ba. Saboda me? Saboda ko an je ciro kuɗin ma ba za a samu kuɗin ba, ai tafiya mai nisa ba za a samu kuɗin ba. Kaga yaran gida sun galabaita, ba su samu abincin da za su ci ba, saboda yawancin mutane duk abincin su ina kasuwa. Shi dai kuɗin nan shine za a samu a riƙe, a je a yi awo, a zo a girka a ci. To kuma yanzu an rasa kuɗin a hannu, shi isa mutane gaskiya suna cikin wani hali na rashin jin daɗi. In ce fa ne za a ba kuɗi a hannu, kaga mutane gaba ɗaya abin ya zama ya ta'azzara, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ɗauki, Allah ya yi mana. Da mazan da iyaye mata da yara ana ta samun saɓanin zaman aure akan wannan rashin kuɗi a hannun. Rayuwa take matsi da tsanani. Allah sai mutum ya koma rayuwa irin ta mutan da. Idan gero ne da kai sai ka sarrafa, ɗan kunun nan na tsamiya ka yi ka bai yara su sha, yar taliya ce da kai ko yar shinkafa, in ma babu sai ka sarrafa ɗan garin tuwo ne ka yi wa yara tuwo ka ba su su ci. Shine abin da mata za su riƙa yi, su ta haƙuri, su ta addu'a. In Allah yadda za mu ga bayan abin insha Allah. Yawan faɗace faɗace da mai gida, abin da ya samu a baya yanzu ba zai samu ba, saboda babu kuɗin a hannun mutane. Kashi ɗin nan an neme su an rasa. To don Allah mata su yi haƙuri. Ni dai shawarar da nake baiwa mata da ƴan uwa da yayyu da ƙanni da ƴaƴa, kowa iya haƙuri, duk abin da izo hannunka ka sarrafa ka yi amfani da shi.
Wannan yanayi da aka shiga, ai dole kowa ya haƙuri, da mazan da matan ma dole ya haƙuri. Mata sai su yi haƙuri su zauna da mazajen su lafiya, mu ma kuma sai mu haƙuri da yanayin da muka zo muka samu kanmu a ciki. To wasu matan sun san kaddarar rayuwa ai, wasu kuma ba su sani ba. Mu dai alhamdulillah, mu dai sun san yadda rayuwa take, haka suke haƙuri da yanayin yadda muka shiga. Wani lokacin za ka ga kuɗin a cikin account, amma kuma ba zai ciru ba. Idan ka je sai ka je wajen masu POS wajen guda 100, ba za ka samu 2,000 ba. Daga nan har Na'ibawa mun je neman cash, babu kuɗi. To ya zamu yi da rayuwar nan? Haka za mu ci gaba da haƙuri. In an ji yunwa ne sai a ji a dan samu a dan yi dabarun da za a yi, ko a dan samu a dan rage. A ƙauye gaba ɗaya abinci an ce ya sauko, amma kuma babu kuɗin da za a siyi abincin. In ga mutane suna cikin wani yanayi.
Birni da ƙauye, yara da manya suna cikin wani hali na rayuwa wadda babu wanda ya taɓa samun kansa a cikin irin wannan lokaci na rashin kuɗi da tsadar rayuwa ta komai, ba kuɗi ga tsadar rayuwa. Saboda haka ne addu'ar da zan yi, Ubangiji Allah ya sa mu ga bayan abin lafiya, kuma Allah ya canja mana da alkhairi. Allah ya sa wanda nauyin abin yake hannunsu su duba da idan basira su, Allah ya sa su magance mana halin da muke ciki na rashin kuɗi da matsalolin rayuwa da rashin tsaro da talaucin rayuwa. Ubangiji Allah ya yi mana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shawarar da zan bai mata, su duba Allah, su duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ma sun san maza ba su suka ɗora kansu wannan al'amari ba, Allah ne ya jarabe mu da samun kanmu a cikin wannan lokaci da muke cikin tsananin rayuwa. Ya kamata mata su yi haƙuri, wadda Allah ya sa take yin sana'a da dukkan abin da.
Ya zo hannunta ta taimaka, in ta taimaka da ita da iyalinta Allah zai taimake ta. Kuma lokaci ne ƙarami da sannan insha Allahu muna sa ran Allah zai fitar mu daga cikin wannan lokaci ba da daɗewa ba in Allah ya yarda. Ubangiji Allah ya sa mata su yi haƙuri su gane da wannan hali da muke a ciki, su daina faɗa. Wannan wata izina ce Allah ya jarrabe mu da wannan lokaci da muke a ciki yanzu. Ba wai faɗa da tashin hankali shine mafita da rashin haƙuri ba. Idan Allah ya jarrabu bawa da wata matsaloli na rayuwa, ya karɓa ya yi haƙuri, da sannan Allah zai yaye mana. Mata ku yi haƙuri, ku yi haƙuri akan halin da kuke ciki a yanzu. Allah ya buɗa mazajen ku, Allah ya kawo mana mafita. Amma tun da kaddara rayuwa ce, Allah ya sa mu ga bayan abun da rai da lafiya.
Maryam Muhammad Usman ɗauke da rahoto ta cikin shirin wannan rayuwar.
To sannan Maryam da ƙoƙari, masu kuma ra'ayi da suka turo ra'ayinsu sai haƙuri mata na gida. Comrade, ga mu mun dawo. Al'amin
A taƙaice Hajiya Asma'u, zan so masu sauraro su dan tofa albarkacin bakin su. Bari in ɗan rufe wadda zan yi shine ina jan hankalin mutane da Allah da Annabi, mata na cikin gida da kuma sauran mutane talakawa a cikin gari haka, masu sai da kwakwa, masu sai da awara da sauransu. Wato wani lokacin idan musifa ta tunkaro ka aka ce lalle lalle sai ka shige ta, to ka dan nemi hanyar da zaka iya fawa kanka ruwan sanyi. Wannan musifa ce kuma ina tabbatar miki in dai ba a dawo an yi reviving abin an kalle shi yadda ya kamata ba, to za a daki bango. To a yanzu dole a nemi hanyar da za a yayyafa wa matsalar ruwa. Matsalar shine mutane su dan rinka zuwa su buɗe account din koda na OP ɗin nan ne ko na wani haka da sauran hanyoyi da dama, tunda mu service provider namu na bankuna ba su abin da ya kamata, regulatory bodies din sun bar su sai abin da suka ga dama. In ma kana da kuɗi a account din zaka je a sa a cikin POS din ba service. Wannan matsaltsalin sun janyo abubuwa da dama. Na taho akan hanya jiya ina son in sha mai, transport taki, service din yaki, haka na zauna kamar in fashe da kuka. Musifar ta tunkaro kowa. To abin da ya kamata mutane su yi, duk da dai ni gwandani tunda ina da account din, wanda bai da account din kowa ya je wa matarsa, kanwarka mai sai da awara ce a layin ku, ka taimaka mata ta je ta yi, a nuna mata yadda abin yake. Mai sai da kwakwa ne, mai sai da gyada, in kana da hali sai mai waya, tunda jarin sa ma ba zai iya mallaki wayar ba, kuma an ce dole sai ya mu'amala da ita. Kaga wannan shi ake cewa turin keken yara, kamar a tura yaro bai iya keke ba a gangare, a ce a gagwani a gagwani ya tafi. In Allah ya taimake shi ya sha, to in kuma ya faɗi ya karere ya mutu can ya ga dama. Su yara zaman ba hankali gare su ba. To kusan irin wannan tukin zaka ga cewa haka yake, abubuwa ne suke faruwa ba wai dan ƙasar ko al'ummar ƙasar ba. In dan ƙasar ne, duk mai imani in ya kalli halin da al'ummar ƙasar suke ciki sai ya tausaya musu. To mu nemi hanyar da za mu sauƙaƙa wa kanmu. Da Allah mutane a division of labor, a rinka taimakawa mutane suna zuwa suna dan buɗe account din, a yayyafa wa matsalar ruwa, duk da kasancewar ni a harsashe na ba za ta gyaru ba.
To amma kuma ana cewa wai talaka zai ji daɗi a sanadiyar wannan. Shi ya batun yake ne?
Dan masani sauno ana gaya fito da police ya ce talaka zai ji. Abin da ina gaya ma, mutumin da bai shirya yin abu bai daina magana shi, ƙarya ce. Haba, ba za su iya ba. Ba ka da wannan ba zai yiwu ba. Kawai dai Allah ya dacar da mu a nemi hanyar da za a yayyafa wa irin wannan abubuwan.
Kamar daga lokaci kamar yadda na ga waya ana ta kira, bar mu daga ko guda biyu ce. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wakilin wato a gurguje ba mu da lokaci.
Wannan haka yake Hajiya Zama, duk da babu lokaci, gaskiya kun taɓo batu mai matuƙar muhimmanci wanda za ki ga cewar an shiga cikin wani yanayi. Wato gaskiya kamar yadda kuke faɗa, irin wannan yanayin kamar ta iya zamanto gaskiya iyayenmu ko kuma in ce shugabanninmu su dinga tausayawa talakawa. Wanda Hajiya Azama'u a gidaje gidaje za ki ji yara suna ta kuka cikin dare, ba komai ba ne, yunwa ce take sa yara suke kuka. Saboda wani ga kuɗin naka sai dai nan ba kaga ba shi da amfani, ka je guri ka ce a cire ma kuɗi an ki cire ma. Wallahi Hajiya Azama'u ko ki daure ki je asibiti a wannan lokacin. Idan har kika je asibiti sai kin yi wa kanki kuka, za ki ga cewar mutum ya kai ɗansa misali asibiti ya kai an ce wai shi ba za a karɓi wai taran sufa ba, sai dai ka ga ɗan ka ba shi da lafiya, ga ci kana ji kana gani ga kuɗi amma mutum ba shi da lafiya, sai dai ko ka da shi gida kana gani ya mutu, ko kuma kana ji kana gani idan da abin da zaka iya siya ko ka je makota su taimaka ma. A wannan rayuwar ake, a cikin wannan yanayin ake. Allah ya fitar da mu, amma muna cikin wani yanayi. Ki daure ki je asibiti ki gani yau kanki, sannan ki zo ki ba wa duniya labari. Sarkin sama Fulani yana ji gurin zaki ta lafiya.
Ta.
Ai ko ɗaya ne a ƙara. San mutane sun yawa.
Wallahi kwamarar in ka ga mai POS har guduwa yake yi. Neman sa ake ruwa a jallo, kuma shi guduwa ma yake na barin unguwar.
To, za ka ɗaga mana guda ɗaya ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A gurguje ba.
To, an ta Asma'u da kwamnati da fata alkhairi a gare ku.
Na'am.
Kuma aka yi tsaye kuna tare da makan da ke garin Kora.
Na'am. Eh, gudunmawa.
Gaskiya ne mun ji wannan batu da aka tattauna. Sai dai mu ce ya Allah sa shugabannin mu suna ji kuma za su taimaka su kawo mana ɗauki. Ta makan da ke garin Kora, Allah ya tashe ku lafiya.
To ma sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci, da fatan Allah ya ba mu dacewa. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe ne Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, sharrin zuciya, sharrin harshe, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayin nan da muke ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya.
Amin.
Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatan mu baki ɗaya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja. Allah ka sa mu ci albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutane.